والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddara wasu da hulewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, wannan haɗuwa tamu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah ya taimake mu. Muna karatu kamar da muka saba cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, mawallafin wannan littafi, Allah Ta'ala masa kube da rahama da shiya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. A karatu mu da ya gabata muna Suratul Baqara, mun aje cikin wannan karatu da ya gabata aya ta 176. Da izinin Allah Ta'ala a yau darasi na zama na 33 za mu tashi aya ta 177. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana bayyana masu imani musulunci yadda yake aiki na gaba da jiki da kuma aiki da dukiya. Da kuma musulunci aiki na wanda ake buƙata rukunai yake garai tun daga imani da Allah da waɗannan rukunan imani har zuwa ga ƙaddara. Wanda baya da wannan bai zama musulmi ba. Yardarka da musulunci shine ka aikata abin da wannan aya take umarni a kai da kuma take hani a kansa. Allah ka azarta mu da musulunci na gari.
Amin.
Allah Ta'ala ce laisal birra, ba shine musulunci ko da'a ko kirki ba, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, kuna huskantar da huskokinku a wajen ibada gabas da yamma. Laysa hadha huwa al-birru al-maqsud min al-ibadi, ba shine Allah yake nuhi ga bayu ba, ku zamo kuna sallah kawai amma babu sauranku da aiki na imani ga baki ɗaya. Musulunci aiki na da ya haɗa itikadi da kuma aikatawa ga gabai kuma da aikatawa da dukiya. Don haka bai takaitu ɗai ai ta ibada ba amma ba halaye na ƙwarai, Bai taƙaitu ai ta ibada ba, amma in an ka ce a ba da kuɗi ba ka shigowa. Bai taƙaitatu ai ta ibada ba, amma dukkan abin da ya shahe ka, ga abin da ya shahe imani da ƙaddarorin abin ya faru gare ka kuma baka iya juriya ka bar ma Allah. Fa yakunu kasratul habathi fihi wal jidal. Idan aka tsaye da musulunci kawai haka, za a samu yawan jidali da ƙazanta. Min al ana'i alladhi laysa tahta illa shiqaq wal khilaf. Ba abin da zai aiharwa sai jin kai wanda baya ai ƙarƙashin sa ba komai illa zai kawo saɓani da rigima da saɓani da juna. Wa hana nadhiru qawluhu ta'ala, wannan yana daidai inda Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce wa laysa shadidu bi sur'a. In ana magana zalimi ba shine mai kada mutane ba. Inna mashadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mutunan da azzalimi in ana kira a garin nan wai kowa zalantaka, ba wanda ya kowa ƙarfin jiki ba, wanda ya kowa ƙarfin zuciya, wanda ka iya taushe kai ne ga abin da yake da iko ramuwa a kai, amma ya danna zuciya ta ya ƙi aiki da wannan, shi ƙiwa zuciya ta da'a, wannan shi azalimi, don kada zuciya shi babban kayi. Haka ba shi ne da'a ba ya zamo ka musulunta kana sallah, amma da an taɓa dukiya baka da shirki. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wannan yana daga cikin abin da musulmi mu a yau muke da rauni a kai. Mun takaitar da musulunci a sallah. Da an yi kiran sallah za ka ga an cika jiki da masallaci, zai shawa abu zai ɗauka abin nan, zai ɗauka hankalinka, ka ga masu imani. Amma ba ka gane babu imanin gaskiya sai an ce a taɓa sauran rukunin ibada. Da an ce kuɗi za a bayarwa sai ka ga sun faskara. Da an ce a taɓa mutane ta halayensu za ka ga kuma abin ba na ƙwarai. Wannan hau zalika da makatan Allah yake cewa walakin albirra man amana billahi. Shi imani ko musulunci, kyakkyawan halaye na gari shine sai da imani da Allah. Ka yarda da Allah shine ila, bi ma'ana ka yarda da uluhiyar Ubangiji da rububiyarsa da kuma asma'illahi wa sifatihi. Ba yiwuwa ka zama musulmi ba ka yarda ma Allah cewa shine macancancin bauta ba. Kana bautar Allah, kana bautar wani. Yadda Allah yake la sharika lahu fil khalqi, a wajen halitta bai da abokin tarayya, haka za ka ɗayantar da Allah da bautatai. Allah baya buƙata, bina kishi ana hada da wani. Kuma ka yardan ma Allah cewa rububiyya, samar da komi, huwa allazi awjada kulli shay'in min al-adam, shine ya samar da komi daga babu. Duniyar ta yi zama ba ita da abin da ke cikinta, wa ya samar da ita? Shine Allah. To yana daga musulunci ka yarda da samar da komi yana ga hannun Ubangiji Allah ta'ala, tasarrafin duniyar da abin da ke cikin duniyar yana hannun Allah. Haka ka yarda ma Allah sifofin da Allah ya ambata ma kansa da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ma kansa bisa ga haƙiƙani, babu tawili, babu ta'dili, babu tashbihi da tamthili. Ka ba da su yadda suke. Wannan yana daga cikin abin da za a cewa ka zama musulmi na gari. Ka yarda da cewa Allah bi annahu ilahul wahid, Allah abin bauta ne ɗaya, wanda abin bautar jiya kuma shine na yau, kuma shine abin bautar kowa, wanda bauta ta ita ce a cancantar bauta ta dace. Dukkan bautar wani wanda ba Allah ba da bi shine aikin banza na kai. Mausufin bi kulli kamalin, bi sifatin kamal, Allah ya sifatu da dukkan siffar kamala. Munazzihu an kulli naqasin, kuma Allah ya tsarkaka kowane irin naƙasi, Allah baya da shiya. Wal yawmil akhir, shina daga cikin musulunci yadda da yinin kiyama, yadda da abin da zai faru bayan mutuwa. Yana daga cikin imanin ka da kiyama cewa ka yadda da za a mutu. Shi yadda da mutuwa, da mai imani da mara imani kowa ya yadda da wannan. Amma abin da zai faru an mutu shine adda jayayya tsakanin masu imani da mara imani. To dole ka yarda da cewa da an mutu akwai tambayar da mala'iku za su yi bayan an gama rufe bawa. Bayan wannan akwai kuma ranar da za a tada mutane, kuma akwai azabar kabari da ni'imar kabari. Akwai ranar da za a tada mutane wuri ɗaya, akwai kuma wurin hisabi da awon sikelin ayyukan bayu da kuma hawan siraɗi har mu zuwa aljanna ko wuta. Allah ka ba mu aljanna. Yadda ka da yinin kiyama a dunkule sai ka da waɗannan abubuwa dukkaninsu. Wa huwa kulli ma akhbara Allah bihi min fi kitabihi, ka yarda da dukkan abin da Allah ya ba da labari a cikin littafinsa na al'amarin kiyama, aw akhbara bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko ka yarda da dukkan abin da manzon Allah ya ba da labari akai, Mimma yakunu ba'd al-maut, duk abin da zai faru bayan an mutu. Wal mala'ikati, shina daga cikin imani da imani ma nagari da musulunci ka karɓaɓɓe, yadda ka da mala'ikun Allah. Ka yadda da mala'ikun Allah samammi ne, ba labari na aka basuwa ba, Allah ya yi su, kuma Allah ya yi su ya raba musu ayyuka. Shugaban mala'ikun Allah Jibrilu alaihi salam, akwai wanda Allah ya wakilta don karɓar rayuka, akwai wanda kula da ruwa da tsiro, akwai wanda ka kula da ruwa, akwai masu kula da iska. Haka kowane mutum yana da mala'ika da Allah ya sa matsaron su ayyukansa. Haka kuma a kiyama za su kewaye bayan Allah da abin da zai faru. Duka wa'annan imani dunkule, ka yarda da mala'ikun Allah. Kar ka siffanta su da siffan mata. Wanda ya ce mala'ikun Allah mata na ya kafirta, saboda ya kata da Qur'anin Allah. Wanda ya siffanta mala'ikun Allah da maza ya zan fasiki, saboda Allah bai gaya mai maza ba ne. Dole ka yarda da cewa dai suna nan halitta Allah na yadda Allah ya yi su, ba su ci, ba su sha, kuma ba saba ma Allah. Halittu ne daga cikin halittun Allah, bayu ne daga cikin bayan Allah, ba wanda aka bauta ma cikin su. Alladhina wasafa Allahu lana fil kitabihi, ka yarda da waɗannan mala'iku waɗanda Allah ya sifanta mana su a cikin littafin sa, wa wasafa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah ya sifanta mana waɗannan mala'iku. Yana daga cikin musulunci da halaye na gari, wal kitabi, yadda da littafin Allah, jinsul kutubi, yadda da jinsin littafin Allah, allazi anzalaha Allahu ala rasulihi, littafin da Allah ya saukar akan manzansa shine Qur'ani, shine wa a'zamu hal Qur'ani, mafi girman littafin Allah da Allah ya saukar shine wannan littafin Qur'ani. Shine littafin da ya kuskurima da gayaran bawar ga kowane littafin da ya gabata, kuma shine dasturul ilahi, littafin shari'a, kundin shari'a na Allah. Abin da ke cikinsa shine daidai, dukkan abin da ya sa masa bata ne. Imani da shi wajibi na. Dukkan abin da ke cikin Qur'ani babu hazal, babu ba'a, saƙo ne daga Allah, kuma Allah saka da wannan littafi don shirya da bayu. Fayyuminu bima tadammanahu min al-akhbar wal ahkam, kayi imani da duk abin da Qur'ani ya kumsa na ba da labarin da yake da hukumce hukumcensa. Mu shari'a da Qur'ani ita ce adalci, shari'a da wani Qur'ani zalunci. Wa nabiyyin, kai da imani, kai imani da annabawan Allah dukkansu, umuman gabaki ɗayansu. Akwai waɗanda Allah ya ba mu labarinsu 25 ba su da saɓani a cikin Qur'ani, waɗanda Allah ya gaya mana annabawansa ne. Akwai uku waɗanda ana saɓani ga malamai, annabawa ne ko bayan Allah na gari, da kuma annabawan da Allah ma bai faɗa ba a cikin Qur'ani, domin Allah ya gaya mana akwai wanda ya ba mu labarin su, akwai wanda bai ba mu labari ba. Dukkan annabawan Allah gabaki ɗaya ka gazganta bayan Allah na ba wanda aka bauta ma, kuma ya zo ne don shaida al'umma, ba wanda ya zo don buƙatar kai ne. Sannan bayu ne waɗanda ke kira mutane zuwa ga alkhairi. Wa khususan khatimuhum wa afdaluhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafi keɓance, mafi daraja, mafi girma, mafi ɗauka su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka yadda da Annabi manzon Allah ne, ba abin bauta ba ne, bawan Allah ne, ba a bauta masa. Cewa Allah kuma ya aiko shi rahmatan lil alamin, don rahama ga talakan duniya baki ɗaya, ya fitar da al'umma ga kowane irin duhu na kafirci da zalunci da shirka da dukkan bata zuwa ga haske na imani da shari'a. To yadda ka da wannan shina daga cikin musulunci. Wa atal mala ala hubbihi, musulunci bai takaitu ba a je a yi sallah, a sai an taɓa dukiyarka, kana ba da dukiyarka kana son ta, ka ɗibi dukiyarka ka ba da ita ga inda Allah ka son a bayar, wuraren da Allah zai gaya mana inda ya kamata ka bayar da wannan dukiya. Ita wannan dukiya ba sai kuɗi kawai ba. Mallace ho kullu ma yatawallahu yatamallahu insana, duk abin da dan adam ka dukiya da shi min almana dukiya, duk abin da dan adam na ajiyewa don arziki ya ci amfaninsa, to wannan abin dukiya na qalilan kana au kathiran, wannan abin da zaka bayar ko abin da gare ka mai yawa ne ko kuma kankane ne. Ai a'dal mala, ka ba da dukiyarka ala hubbihi, kana son ta. Ashe mai ba da dukiya duk yanda ka gani yana ba da dukiya a ce kai wannan da ƙoƙari, ba dukiya ta abe su ba, kowa na son dukiya, amma cikin son nata da kake yi Allah ka buƙata ka cire, ka rinjayi son Allah da son ka, ka rinjayi da'ar Allah da da'ar ka. Allah kuma duk da wannan bai aza maka cewa dukiyarka baka raba duka ba Allah ba. Wani abu na yake kira ka basuwa ga Allah ko ga bayan Allah da ka son ka ba. Hubbul mali bayna Ai hubbul mala, yana son dukiya. Yi bayyana bihi, yana bayyana mana annal mala mahabubul lin nufus, ita dukiya abin so ta ga rayuka. Fala yakadu yakhrujuhu al abdu, babu bawan da ke ita cikin wannan a ce ga mara son dukiya gaba ɗai, kowa na son kuɗi, sai dai son kuɗin adda kowa na limit. Wani son kuɗi ne ya wuce hankali, komai yana idan ya same su, da tsahi da kafirci da komai yana iya wuce wuri sai ya samu duniya. Wani yana son kuɗin, amma da ya samu buƙata ta yau, to ta gobe Allah ya kai mana da ita, ko gobe Allah ya kawo da za a yi ta. Kaji bayan Allah, mu ko yanzu su to aka ajewa, ka tara su to har da abinci sai ya lalace, ga ƴan uwanka na buƙata. Ka yi sto ko akawun, wani ma cikin gida ne ya buɗe dala ya aje, danki aka yi da ita kamar ana dankin kwannan mata, ga ta nan aje. To a'a, ka ɗibi wannan dukiyar ka bayar. Duk wanda ka ga yana da mai kuɗi kaɗan da waye, kowa na son dukiya, amma son ɗin ya zamo son ɗin da kake ganin ba ta hana kawa Allah da'a. Faman akhrajahu ma'a hubbihi lahu, tare wanda ya fitar da dukiya ta ya bayar a wurin da Allah ya ce, tare da sanda yake wa dukiyar nan, taqarruban ila Allah ta'ala, yana wannan don kusanci ga Allah ta'ala, kana haza min burhanil imanihi, wannan yana nuni ke cewa wani na da imani. Me ya cire dukiya ta yi a ce ga aikin Allah, ko ga wurin da Allah ka son a saka, ko ga waɗanda Allah ka son a taimaka, ya cire ya bayar dan Allah, to alama ta tabbata cewa lalle musulmi ne na ƙwarai, yana da imani. Wa min ita'il mala ala hubbihi, yana daga cikin bayar da dukiya inda ake so kare da kasanta, an yi tasaddaqa, ka yi sadaka da wannan dukiya, wa huwa sahihun shahih, kana lahiya lau, kana son dukiya, ka ji sanda Allah ka son kai kyauta. A yanzu kana karau, ba ka zaton ciwon yini babu na kwana, kuma kana tsammanin akwai lokaci, amma kuma a samu abin dukiya ka cire ka ba bayan Allah, ba sai ka kanka a gidan asibiti ba. Nan ka ce to da wani in kun ga ta gida ku dubi kuɗin nan don Allah a raba makwata. Yanzu da babu lahiya, wai yanzu za a kyauta, wannan kyauta ba ta tasiri. Wani babban masu kuɗi ƙasar ga da ka je gani nai yanzu yana baka miliyan ko 100,000 kaza, haka ya ta kyauta. Randa ake a Sakkwato baka taɓa ji ne gaba ga ciyar da dukiya ba a wurin addinin Allah, ba hakojin suna ne ga wurin addinin Allah, amma yana faɗuwa ya ga tabban ciwon gana ajali na, sai ya ta kyauta da miliyan kuɗi, ya yi ta kyauta da miliyan kuɗi. Wannan ba ta da amfani. Sanda kake lahiya lau, kana so, kana marowaci gare ta, kana buƙatar dukiyar, a wannan lokacin aka san ka ɗibi wannan dukiya ka ba bayan Allah. Kuma wannan lokaci ya ta'ammalul gina, yana lura da wadatuwa, kallon cewa in ya basuwa wato nan gaba a za a yi. Wa ya hashal faƙara, kuma sanda yana jin tsoron talauci, ka abin ga ya ƙare. Kana da 10,000, a ce Allah na buƙata, ka ce to ga 5,000 ko ga 3,000, tare da abin da an gaban ka ya 10,000 na buƙatar rayuwa, amma ka danne ka ci da 2,000 ka ba Allah, ka tai takwas ka ga za a yi gida. Kar ka gaba ce ya katse, Allah zai kawo maɗura tai. Wa kadhalika idza kana sadaqatul anan iqilla, kai haka ma a lokacin da kai sadaka da abu dan kaɗan, dukiyarka ƴar kaɗanta, amma ka jure ka ƙiro ta ka ba Allah, ka hi lada, ka hi falala bisa ga wanda adda miliyoyi ya ƙiro. Wannan da miliyan 50 100, sai cire 100,000 ya bayar. Kai ku kana da naira 100, ka ba da naira 50 a kuɗinka, kai raba biyu, kai ka basuwa, arzikinka kenan. Shi ko miliyan ko kasa miliyan an kai ba da kashi guda ba. Don haka kai ne adda kaso mafi girma, kana da ɗan kaɗan ka bayar. Yana daga cikin abin da ka cutan mu, idan kana jin ana cewa za a sadaka ko a tashi a gyara masallaci da ya yi ruwa ko rumfa ta gwabce ko wani abu ko a makaranta, kai idon ka talaka ya kyalla ga na su alhaji. Da ka ji an ce a taimaka don Allah, da kai ake, ko kai awa, da mai kuɗin ake, da talakan ake. Da za a jure a masallaci kuna da ku 100, kowa ya ba da naira 100 100, an samu dubu nawa kenan? 10,000.
Da kowa zai ba da naira dubu dubu ku 100, nawa kenan? 100,000. Ya yi muku zuwa wani inda alhaji in ya baku 20,000 ku ce mun gode, har 20,000 an ka samu gare. Ya kai naku ku 100? Bai kai ba. Tarayyar da za ku yi za ta tara kuɗi da yawa bisa ga a tsaya ana baɗa a rubuta alhaji wani, a rubuta haka ma ba da naira 100 da 100 ɗin na za a yi. Don hina waɗanda suka waye wuraren da adda ci gaba suna da hanyoyin da ake bayar, ake ɗora al'umma na ci gaban kuɗi da arziki. A masallaci rowa ta mana yawa, a ce kowa muna neman taimako a kowace narba, a ce duk narba kowa a jiki ne ya jiya mai sai ya ba da naira 50 ko 100. Kamin mu shekara za ka iske masallacin muna da kusan miliyan. Idan kowa na ba da naira 100, duk mai sallah masallacin ga a rai ne ya ɗauka da shi da iyali ne, kowa sai ya ba da naira 100 100. Yaya arna ke tara kuɗi duk yinin Allah su ce coci, aikin banza ba riba, baga baga ta ake, babu amfani gare, babu lada sai bane kuwa ɗaya ta ake a dawo kai da adda kaso daga Allah. To a ce amma kowane mu ya ɗauka maka ne zai ba da naira 100 ɗaya mu da mazan mu da matan mu, duk wanda ya isa zai ba da naira 100. Za ka ga ga sati an haɗa kusan 20,000 ko fiye da haka. Wannan 20,000 ɗin ana kai su akawun kuma ana juya su, sannan ana haɗawa kuma ba a fasa ba. Cikin shekara guda za ka ko tara miliyan da sauƙi. Wannan miliyan sai a je a sayo agwagwa da buje, ita ma ta ƙara baɗa. Sannan kuma asusun ku bai fasa ba. Kamin a shekara agwagwa da buje ta haida kuɗinta har an ci riba ko kuɗinta ɗaya ta shisuwa a nan kun samu ma wani ɗan uwanku musulmi haraka yi inda ka cin abinci. Bayan ku samu haraka yi ta hidda kuɗinta ta shekara, duk abin da an ka ta shi a riba, an sake ƙara asusu kuma kuɗin ku da nan. Baɗi sai ku ga cewa yanzu agwagwa da buji na buƙata biyu ko uku. Wannan cikin 'yan ƙanƙanan shekaru sai a masallaci ya yana da miliyoyin kuɗi. Kun saye wani gida kun rusa shi, sai ku mai sai makaranta. Yanzu madadin 'ya'yanku ana yawon ere, za a wayi gari masallacin ya ɗauki nauyin makaranta, ɗiyanku na nan suka islamiyya, nan suka boko, kuma kuna iya biyan malami da kuɗi mai tsoka wanda za a karanta da ɗiyanku da ilimi na ƙwarai. Duk wanda adda hannu ga naira 100 ɗin nan zai ba da kuɗin makaranta rabi ko 1/3. Duk wanda ya zo wanda bai cikin wannan rijistar masallaci, shi zai ba da kuɗi ne 100%. Sai a wayi gari ga makaranta ga masallaci kuma suna ɗauke da kansu, suna taya da kansu. A wayi gari arziki ya wanza. Abinda ka matsalar mu kowa ya ruwa ka jama'a da kan ji an ce fi sabilillah na rabata fi sabilillah, sai ga ana murza aljihu ana hada naira 20 20 da naira 20 shi za a tarawa kuɗin mai ma na sati. Wata rana masu asusu sun tara tara su haɗa su cika. In ba dan da Allah ya taimaka mana ba, yanzu aka samu yauta da kuma sola ga da wani bawan Allah ya sai muna, sai ya zama ta rana ba a amfani da injimin ba. Sanda ana amfani da generator ko yaushe, sai a wayi gari wani bi kuɗin mamma da ake tarawa a sati kuma an canye su. To ina magana aji wani abu ba da za a aji. To kowane mu ba a muna da rashin ba mu tahi da tarbiyyar sadaka ba. Sai mun ka tahi kowa na kallon cewa shi dai yaya za a iya gina ɗanai. Idan ka gina ɗanka ya zan ya yi je kuɗi, in ya dawo da wa zai hulɗa da ɗiyan waɗannan da ka bari gehe? Za su waye gari su ko wallahi sun yi ƙoƙarin sun tusa ma ɗanka shan giya, ya yi digiri ya kuma ɗan giya, akwai amfani gare? Don haka cikin abin da Allah ke so, bai baka kuɗi don kanka ba, ya ce ya ƙarga mana waɗanda bayan Allah da za mu ambata da za mu yi. Idan da mun yi irin wannan a kowace unguwa, a kowace santa, a kowane gehe, za a wayi gari duk da ɗiyan marayun da akwai a nan ba magana in sahiya ta waye ina ɗansu waƙa ɗuka ɗiyansu. Ubansu dama yana da rijista a masallaci.
Duk wata da shi aka an ka tara kuɗin nan, ɗiya ne free education har su ƙara karatunsu, kuma islamiyyar da bokon. Amma ina, rowa ta hana mana. To ci da dukiya tare da ƙaranci kana afdal, shi ne mafifici, li'annu fi hadhil hal, don lokacin da ka ba da dukiya ka cikin ƙaranci, yuhibbu imsaquhu, sannan kana son riƙe ta, lima ya tuhumu min adam wal faqar, don kullum wanda a cikin talauci yana tuhumar rashi kuma yana tsoron talauci. Yan ne daga 100 ga yini da ke ya samu ₦1000, in ya cire ya basuwa, akwai laluran da aka gaba ga su na 100 ɗin ga. To kaga tashi ya yi tuhuma. Amma wanda ya cire ₦1000 ya basuwa, shi ya tabbata ga yini yana haɗa ₦10,000 gare ba wani abu na ba. Shi wannan ba bai da tsoron komi. Wa kadhalika ikhrajun nafis min al-mal. Haka daga cikin ci da dukiya mafi daraja, ciyar da zababben dukiya, dukiya mafi tsada, dukiyar da ka fi so ta ƙwarai, ko dukiya mai yawa ka bayar da don Allah. Wa ma yuhibbuhu min malihi, abin da kake so cikin dukiya ka bashe ta don Allah. Kama qala ta'ala, kuma yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu birru ku zanna da mutane ba sai kun ce da duke ku daga abin da kuke so. Fa kulli haula'i min man atal mal ala hubbihi, dukkan wa'annan bayan Allah da suka bayar da dukiyarsu ga inda ake so kuma suna son ta, to wa'anga su ne an managartan mutane da ake buƙata masu musulunci na ƙwarai. Sai mallah ya ce sun mazakara nunfiqu alaihim, sai Allah ya ambata mana wannan dukiyar an ce ka ciyar, amma ba faɗa ma wa za ka ba ba. Sai Allah yake ambata mana waɗanda za a ci ba su wasu. Wa hum aulan nasi bi barakatin wa ihsanika. Wa'yanga mutanen da Allah ya ƙirga cikin wannan aya su ne mutane da suka fi girma da daraja da matsayi gare ka gaba da albarka da kyautawa gare su. Na farko sai Allah ce zawal qurba. In za ka fara ba ci da dukiyarka, yan uwanka na kusa, ƙannanka, yannanka, ƙannan ubanka, ƙannan uwarka, maƙauta na kusa, wa'yanda suka fi kowa sanin wahalarka. Duk wanda ya gane ka a duniya ya ce wani ɗan albarka na, waɗanga mutane suka fi sa ma albarka ta shiga. Saboda kafin kowa shi wahala da kai bayan iyayenka, yan uwan iyayenka suka wahala da kaya. Kana yaro, kanan ubanka shi ka fara rungo ka garka, ka yi mai fitsari, shiga biskin ko kiminti ya sayo maka. Yanzu ka girma, ba ka da maki sai kanan ubanka ko ubanka. Kana yaro, a ubanka in bai ma sutura ba, dan kanan ubanka shi na kai maka. Kana yaro, ubanka in abu ya kasa mai cewa ka te gidan ubanka. Kana yaro, in ka tashi zuwa makaranta, ka ta faɗa mai ƙaunar uwarka ko kaza ga ta sai so ta ce haiwa da ƙara wani mi ko kuɗin ba ta da ciwo bashi ta baka ka tahi. Yanzu ka dawo ka ta banza, kuma kasa ta baka waɗanga abubuwa. Kana yaro, i waɗanga mutane su suka kowa ɗawainiya da kaya. Yaya za ka samu yanzu ka mai da su ba kowa ba, ko a hankali balle ga shari'a? Don haka Allah ce in za ka fara cewa waɗanga za ka fara ba. Allazina tatajawwa al masalihim, wa'anda maslaha su ne ciwon ka, kuma su ne damuwar da ya kamata kula ita. Wa tafarahu bi sururihim, wa'anda kakan jin daɗi in sun kai farin ciki. In kana da hankali an ka ce kana ubanka na cikin damuwa, ba ka da kana cikin damuwa, ko ƙaunar uwarka ko ƙaunar ubanka ko waye naka. Allazina yatanasaruna wa yata'aqiluna, wa'anda su ne kake samun taimakon juna tsakaninsu, kuma su ne in an ce yau wani abu ya haɗa ka a tara bata su zai haɗa ma. Faman ahsana birru wa anfaqahu, wane ne yake cancantar ciyarwa ga mai kyakkyawar tarbiyya, da'a, ka taimaka masa da ciyarwa duke kamar suwa? Ta'ahudul aqarib, ka yi kyauta da yan uwanka na kusa, bil ihsanil mali wal qawli, ki kyautata ma yan uwanka da dukiya da kuma magana. Yan uwanka na kusa su iya sanin magana, suna jin daɗin maganarka kuma suna son su gane ka, kuma dukiyarka tana zuwa hannunsu. Ala hasbi qurbihim wa hajatihim, kana ba su wannan dukiya gwargwadon kusancinsu gare ka da bukatunsu. Wanda adda hali shi ana maganar ba shi ba sai ya kai wanda bai da hali ba. Amma wanda yake yanzu ko da yan uwan kowa, in ka ga cikin yan uwan da kai kula da su, to dan uwan da irin kana mai hali, in an ta biki ne sai ka je.
In bai da lahiya kana zuwa, in an tashi auren ɗiya ta kana iya sayan cewa ka ba da 100,000. Amma ga ɗan uwanka can ya kila ma ya zama kusa, kuma shi bai da, sai ka ɗauki 10,000 ka ba su an tashi auren ɗiya ta, kuma shi bai iya sayan gadon. Amma wanga da ka ba 100,000 ya fi ƙarfin gadon, wanda baka ba su inda ya kamata ba. A ɗan uwan da ko cikin danginka ya fi buƙata, shi ya kamata ka kula da shi ya. Sannan ɗan uwan da ya kusanci gare ka, akwai wani abin da muke aiki da shi, za ka ga mutum yana iya sa takalma ne daga Sokoto, in yana da 'yan uwa Kano sai ya je ganin su, sada zumunta na taho. Amma ga 'yan uwa ne da a gad da gad sun yi zumunci gare, sun yi kusanci gare, su a makota ne, bai shirye da suwa. Me ya amfani wannan sada zumunta na nesa? Mai sada zumunta waɗanda za ka fara ɗaukar nauyinsu da wahalarsu, su cuta maka da ko ka masa su gode maka, ai Allah ya gode maka. Ko ka su sanar maka ba, Allah ya sanar ma. Ko kaya maka ba su ranka. Kai kana son in kana ba da kyauta na don ka zan oga a gidanku, in ka to kace a kaza, kowa to alhaji ya ce ba kai don Allah ba, kana yi na don ka mallaki al'umma. Kana basuwa ne dan Allah ce ka ba su, kamar haƙƙin suna suka ɗauka ka ba su. Wanda ka biya ka kuɗi sai ka biya shi, akwai buƙatar cewa na gode? Sai ya ce ma na gode, ai ma kai adada kai mai godiya. To ɗan uwanka na kusa in ka bashi, kamar haƙƙin shi ne ka ɗauka ka bashi, kuma ba shi ya yanka maka ne, ba kai ka yanka bai ba, wa yanka shi? Allah. Daga cikin waɗanda ya kamata kula da suwa, wanda shine musulunci, wal yatama, ciyarwa ga marayun unguwa. Allazaina la kasiba lahum, wanda ba su da tsirfayi, ba su iya sana'a komi ba, ba su da haraka idan ƙurciyarsu da an mutu an bar su. Walaysa lahum quwwa yastaganuna biha, ba su da ƙarfin da suka wadatuwa da wannan ƙarfin ko kwadugo su ji da kansu, a kula da suwa. A nan akwai abin da kamata, sai ya ga mutum da shekara 25, wai ka ita wai marayi na, da Allah a taimaka mana, marayu muke wa marayi kaya. A to inda marayu na kai kam ka hita. Marayi wanda bai da ƙarfin baɗa kuma bai sana'a yi. Amma da mutum ya kai 18 ya tafi daga maraici. Yanzu dai a taimaka ma na ƙasa. Kaga ya to ya kawo ma wai maraye na a taimaka mishi. Maraye shekara 25 ko 30, wai duk maraye na. To wa zai ka ta ai duk marayu kenan. Ha, to wani ɗan 30 ai ya riƙa biliyoyin kuɗi. Ko babu su ɗan 30 masu biliyoyin kuɗi? To kuma ka ce maraye haki. A marayun da ake magana ƙanƙanayen yara waɗanda ba su iya wadatar da kasu masu ƙarfin baɗa. Wa hadha min rahmatullahi ta'ala bi ibadi, wannan yana daga cikin rahamar Allah ga bayonsa. Dalatun ala annahu ta'ala, mai gwada mana cewa shi Allah ta'ala arhama bihim min walid bi waladihi, Allah ya tausan bayu hiye da uba ga ɗansa. Duk yadda kaka tausan ɗanka, Allah ya tausan ɗan, ya tausan bawa ne hiye da haka nan. Fallahu qad ausa ibada, Allah sai ya ci ga bayu. Wa farada alaihi fi amwalihim, yayyanka ya dora ma bayu cikin dukiyarsu, ihsanin ila man fuqida abaihim, su kyautata ma wa'anda an rasa uwayensu, wa'anda ba su da uwaye. Allah ya dora ma kai da adda ku ɗibi dukiyarku ku ba su. Liyasiru kaman lam yafqadu walidayhi, sai su kasance kan ba su rasa uwayensu ba, ba su rasa ci ba, ba su sha ba, ba su sutura ba, ba su rasa komi ba, ba su gane suna cikin damuwar talauci. Amma yaro sai kaga ya kuma wani gehe ya yi zurum, kwana ne uku bai ci abincin ƙwarai ba, saboda ya san ba ubansu gidansu. Kuma yan ta ce wani na dan gidan marage wani na ɗan iskan manza da hi. In dai ɗan iskan manza kai ko uban iskan manza da hi na kai, ɗiyanka sun ci sun ƙoshi, kai kowa su suna ta suna fama da yunwa. Allah ka sauƙa mana. Al-ihsanu da kyautawa ila man fuqida abai wannan kasu su kaman lam yafqidu walidai, kan bai su uwayensa ba. Wa li anna al-jazaa'a min jinsil amal, kai wannan don ita sakayya a gehen aiki, ana sakan kawo mutum da abin da yayi. Faman rahima yatima ghairahu, duk wanda ya tausaya ma marayan wani ne, shi ko rahima yatimahu, za a tausaya marayi. To wannan mutuwa babu faɗe. Yau kana raye baka san me za a yi gobe ba. Yau ka ji mutuwar wani, kai kila gobe za a jinta ka. Yau ka ga marayan wani, gobe naka na maraye za a gani. Yau ka zagi marayan wani, gobe naka maraye za a zaga. Don haka tun da ba garanti, Ka tausaya ma marayun da ka gani, kai ko Allah ya kama su tausaya ma naka marayu. Wal masakin, daga cikin abin da a musulunci da kyakkyawan halaye shine ciyarwa ga talakawan unguwa. Humul ladhina askanahumul haja, wa'anda buƙata ta taune su, gida ya ƙarhin su. Azalan faqaru, talauci ya mai da su ba kowa ba unguwa. In ma ana magana su ba a kiransu maza. Falam haqqun alal aghniyai, wa'annan miskinan anguwa suna da haƙƙi ga dukiya ya mawadata. Bima ya dafa maskanihim, ka ba su abin da ka taushe musu wannan talaucin su, aw yukhaffifuha, ko abin da ka rage musu radadin wannan talaucin. Ba in ma ba ka kausuwa musu shi ba, ka rage musu daɗi. Yau na ciji na zaune bakin gida yana diban gabas dibi yamma, sai ka je an ce salamu alaikum, ya ce alaikum salam, ya ga masaki cike da shinkafa, ya ce daga alhaji wani, kuma ga 5,000, ya ce ai ce ne. Yanzu duk tamuwa ta yi mi ta yanke. Yanzu ƙarfi zai ji kamar samun baligi. Yanzu zai hito gida, an rage mai raɗaɗin da yake ciki. Yan kwana 2 ɗin nan da ya yi, za ka ce kai wallahi kwana 2 ɗin na sarara, wallahi wane kamun kita. Ko bai hudi aka jiya ba, kai ka ba ka ji wani na can ya haɗa ma wani. Duk wanda ka ba yana buƙatar cehwane, ka ɗauko mai na cehwane ko ka ba shi abin da zai girki, wallahi bai manta da kai har da irin wanga halin ciki. Yanzu bayu mawadata ga aljanna nan ga hannunsu, buƙata sun yawa, kowa mafi yawa gida ne ya ƙarfi ne. Allah ka sauƙa mana. To wa'annan bayan Allah ku ba su abin da ka rage musu talaucin su, bima ya qadaruna alaihi, gwargwadon abin da ku iko akai ne, wa bima ya tayassara, kuma gwargwadon abin da Allah ya sauka maka. Daga cikin bayan abin da a musulunci da kyakkyawan halaye, ciyarwa wa ibn sabili ga dan tahiya. Matafi ya ratsa garinku, guzuri ne ya ƙare, ko yana da buƙatar taimako na kowane iri na, ku tallafa mai ga dukkan abin da yake buƙatar taimako. Ba ka gano matsalar tahiya sai ta faɗa ka. Shi abin da ya sa wani bai san darajar baƙonci ba da baƙon ba, bai taɓa tahiya garinsu ba, bai taɓa tahiya ya sati guda bai gidansu ba. Dai da ka ganin kana da guzuri, sai ka ta da wata rana guzuri ya faɗa ya kace maka, ko kana da mana abin ishe ka sai ka sa maka. To dan tahiya a taimaka mishi. Huwal garibun munqati'un bihi fil ghairi baladihi, mutunan da guzuri ne yanki ba garinsa ba. Wa hasallahu ibadahu, Allah ya zaburar da bayu ne ala ida'ihi min mali, ku ci da dukiyar ku ku ba wannan bawa. Ma yu'inuhu ala safarihi, ku ba shi abin da ka taimaka mai ga wannan taya tashi, li yakuna manzinnatul haja, don ana tsammanin matafi yana da buƙata. Wa kasratul masarif, kuma yana da yawan tasarrufin abubuwa a gabansa. Fa'ala man an'ama Allahu alaihi bi watanihi, duk wanda Allah ya wa ni'ima yana gari ne, to yana a kai ne rahatahu, ya hutar da shi, ya rage mai wani wadadin tahiya. Wa hawalahu min ni'matihi, ya sanya mai abin da a gare na ni'imatai. Wa an yuhrim akhahu al-garib, ya tausaya ma, yayi ni'ima ga dan uwa ne bako, allazi bihi bi hadhihi sifa, ga wanda adda wannan sifa, ala hasbi istida'atihi, gwargwadon iko ne. Wala bi tazahudihi, ko da ba ya guzuri ne, aw yidiyahi alata li safarin, ko ka bashi abin da ala zai kai tahiya inda zai na, aw dufa ma yanubuhu min al mazalim wa ghayriha, ko ka tunkuɗe abin da yake fuskanta ne na azalimai. Ya taso ya zo Sakwato, bai san kowa ba, haƙƙi ne akwai ga wani ya damfare mai a ofis na yaƙi ko a wani azalimi ne, ka taimaka mai da gwargwadon abin da ka taimaka masa ga wannan abin, shina daga cikin abin da ka taimaka ma wannan matahi. Wasa'ilin, yana daga cikin abin da a musulunci da kyakkyawan halaye, taimakawa ga abin nan masu roƙo. Akwai wanda bai iya kai ne, in aka jarrabe sai ya roƙa. Wani in dai sai ya ce ma ba ni, to sai dai mutu. Wani in dai sai ya to garka gidanka ya zauna yana jiran a tallafa mai, alhaji ina kwana, to wallahi akwai aiki. To wannan ka taimaka masa, ba ka kunna ba. Wasa'ilin, wa'annan maroƙa masu iya roƙo ka taimaka musu. Allazina ta'arrada lahum alhaja min alhawaiji, Wa'anda buƙatu su gita ma daga cikin buƙatu na duniya. Tujabu su'al, wanda buƙatar da ka wajabta sai sun roƙa. Kamar ibtila bi arshin janaya, kamar wanda an ka jarraba da yawa wani yawa wani roci, ko ya kalle mai hannu, ko ya cire mai wata gaba, ko ya mai roci ga kai, an ce sai abin kuma baya da shiya, yanzu ku taimaka mai in yi roƙa a taimake shi. Aw alaihi min wulatil umur, ko an ɗora mai wani aiki da ya aikata wani laifi, shigo ta aza mai wani aiki da zai basuwa. Aw yasalun nasu li ta'miril masalih al-amma, ko roƙo yayi ga mutane don samun abin da maslahar al'umma na baki ɗaya, ba don maslaha kai ne ba. Yace jama'a tara kuɗi kal masajid, a gina masallatai ko a gyara masallaci, ya yi ruwa ko ya samu wata matsala, wannan ku bayar da kuɗinku, ya roƙa ba kansa ba. Wal madaris, ko a ba da kuɗi don a gina makarantu ne ko a gyara su. Wal qanadir, da hanyoyi, gadodi sun yanke, ko rijiya ko bohol, ya ce a zo a haɗa kuɗi ai wannan a taimaka ma irin wannan hanya, wani da makamanta wannan hanyoyi. Wa hadha lahu alhaqu, wannan yana da haƙƙi ga bashi. Wa in kana ganiyan, wanda ke kira a taimaka ga waɗannan hanyoyi ko mawadaci na a basuwa don a yi, kuma ka ba su da kyakkyawan niyya. Hanyo daga cikin abin da a musulunci kuma kyakkyawan halaye, wa fil riqabi, ciyarwa ga wuyoyi. Sanda akwai bayu, ka sai bawa ka yanta shi. Yanzu botan mu rashin ilimi da haraka yi ya duk wanda bai yi karatu ba bawa ne, ya duk wanda bai samu ofis ɗin ƙwarai ba bawa ne. Allah ya baka hannu mai tsawo, kana iya ɗaukar mutum 20, 10, 30, ka taimake su, ka ɗauke su aiki, ka yantar da suwa. Allah ya baka hannu mai tsawo, kana iya samun su admission da ɗaukar nauyinsu, ka taimake su su yi wannan wuri su yi karatu, ka yantar da suwa. Duk daga cikin burgar da ka cin ƙasar nan, al'umma mu sun jahilai sun masu ilimi yawa. Don haka in ka ce za ka amfani da iliminka ka nuna ma al'umma maƙiyinsu, to wannan maƙiyin da su zai haɗa kashi haƙiƙa, saboda jahilai ne. Allah ta'ala ya sa mu gane. To ciyar da wuya bayu shina daga cikin abin da ake so bayu su yi. Wa bazal malin lil mukatibi, ko ka ba da dukiya ga makatibin da aka ɗaura ma fansa, aka ce kawo kaza ka zan ɗa. Yadda Aisha ta wa Barira ta ce ‘yan masu ni sun ɗora mu in ba da ukiya 9 a duk shekara, in ba da ukiya 9. Aisha, ki taimake ni in biya su waɗannan ukiyoyin. Ta ce in suna so yanzu ina ƙirga ukiya 9 in baki yanzu yanzu ga, amma ni in taki ke zan ni adawalin takakki. Yanzu dibi yawan ukiya 9, miliyoyin kuɗi, amma ta ce yanzu za ta ƙirga ta ba su sa. Haka aka buƙata. Liyufi sayyidu hudan, ya cika masa yadda shugaban sa hakinsa. Wal fada'i wa fida'il asara, da fanso bayu da aka kama inda kufara wajen kahirai, aw inda zalama, ko kuma ga azzalimai su Turji aka ce mai kowa ne da sauran yan sheri sun kama mutum sun ce sai an ba da kaza a yi, ka bayar ka kwanto shi, kai da Allah ya ba ba dan uwanka ba ne don Allah. Duk waɗanda kwanto bayuna. Wa aqama salati wa aqama salata wa ata zakata. Kaga sai yanzu aka cin musalla bayan imani, to ana buƙata su zan bayu masu halaye na gari. To kuma hayo abin da a musulunci tsayar da sallar nan, a tsaye ta yadda Allah ya ce a yi ta, kuma a yi ta yadda annabi ya karantar. Sallu kama ra'aytumuni usalli, in ji ma'aikin Allah, ku yi sallah yadda kuka ga ina sallah, ba yadda haka so ba. Wani hallad din da annabi ya ce ma je fa salli fa innaka lam tusalli, sallar hallad ta kyawu so 10. Kaga mutum na sallah yana dibin gaba gabas kamar wanda sabo hauka kaza mai dan hoda, shina wai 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 wai, yana murje murje, wai sallah ta kai shina soshe soshe kamar mai mara gaskiya. Babu ruku'in ƙwarai, babu sujudar ƙwarai, babu karatun ƙwarai, babu babu babu. Shi dai wai shi dai a aza goshi so biyu a dawo an yi sujada, shi kenan. Duk yadda yawa Allah tasbihi ɗaya bai iya wa. Subhanallah, an ce mafi karanci ga rago irin mu ragaye shi ka tsayawa subhanallah azimu bai hamdihi su uku. Amma abin da an kaso annabi in yayi, shi shugaban in zai sallah In annabi ya yi yawan karatu ne, yawan ruku'i ne. In ya yi minti 10 yana karatu, sai ya minti 10 yana sujada, sai ya minti 10 yana ruku'i. To wani zai minti 10 yana karatu ko minti 2 yana karatu, sujada ta ko sakan ba ta yi, haka dai za shi ta yi taso. Subhanallahi ko guda bai ce ba. Wace irin sallah ta aka yi hakan ga? Ka yi sallah da ilimi, ka san haƙoƙin da Allah ya ce akan sallah, da abin da ka gyara ta, da abin da ka ɓata ta. Duk ga masallata miki ba ka gane ana masallata ko muna sallah dai, sai rikicin sallah ya kama, liman ya yi wata irin mahaukacin rafkanuwa, sai ka ga duk an dambale. To ko a koma wata, ko ai kaza, ko ai kaza, kai wallahi akwai ta, ko wallahi babu ita. Saboda kowa a halarin ga wanda ma yi shi bai fahimce shi ba, wanda ma ya yi ahalar ɗin ya yi ahalar amma bai fahimtai ba, to wani ko ahalar ɗin bai yi ba, ya zai iya sallah? Allah ka sauwaƙa mana. Wa ata zakata, kuma musulunci ba da dukiya ga zakka. Yaya za ku zo wa aya ɗaya ta haɗa zakka da sallah, amma kun yi imani da sallah ba ku imani da zakka ba? Ga masallata nan da tare, babu wani duniya ka kaɓa talauci da fatara, duk duniya yaƙi da talauci da fatara bai kai zakka ba. Ba wani yaƙi da talauci da fatara kamar zakka. Duk wani filan na shirin ka kaɓa talauci da fatara an yi shi ga zakka. Don yi zakka da za a yi ba a yadda a gina masallaci da ita ba, ta masallaci ta ba, ta kakkaɓa talauci ta. Ba a tara ta a ta jihadi ba, amma dai a ba masu jihadi su don kakkaɓa talauci an ka ce a yi. Ba a tara ta ba a gina manyan makarantun ne ba, a'a, kakkaɓa talauci ɗaya Allah ya ce a yi zakka. In kalli su asnafu samaniya wa'anda aya ta zo da su gaba ki ɗaya, ba wani mutum da aka ce a ba sai yana da wani alaƙa da talauci ko ga buƙata. Kaso na farko, innama sadaqat lil fuqara, sai ce mi wal masakina. Waɗanga biyu su ne akan farko, in ga nan ka tsaya ka ƙara zakka. Kuma ba inda ake kakkaɓa a yanzu irin Sokoto, za ka iske akwai mai tiriliyan guda, kuma ana samun masu mallaka tiriliyan irin Sokoto sun yi mutum 10. Mutum guda mai tiriliyan, abin da an zakka ta biliyan 25. Duk mai tiriliyan ɗaya zakka ta biliyan 25. To idan za a samu mutum 10 masu mallaka tiriliyan, a cire biliyan 25 so 10, biliyan nawa kenan? Eh, biliyan 250. To ina ƙananan masu kuɗi mai da ya zakan miliyan 100, mai da zakan miliyan 200, mai da zakan biliyan guda, biliyan 3, a raba ta a talakawan Sokoto, baɗi kowa mai kuɗi na. Sai an ba kowa miliyan 25, kuma an raba kuɗi ƙasa. Har ana baɗa ina wani wanda ba a ba ba. Miliyan 25 za a ba duk magidancin kai ne kowa. Ai dole aka ga ko wanda bai isa aure sai aka ga ya ƙara aure. Duk ba sai a rage mana hawan gaji dali ba. A ce kwai ya aure biliyan 25, mai alaman aure biliyan 10, ai kaga ko mai rogo sai ya tashi ya ƙara. Eh, mai mata biyu biliyan 25 da biliyan 10 da miliyan 10 na mata ta yi. Mai mata uku haka da mai mata huɗu haka da, ai dole a ƙara, sai a rage mana barna a gari. Eh, Allah ya sauka mana. To amma baka san akwai kuɗi a ƙasar nan ba, baka san akwai kuɗi a duniyar nan ba, in dai ba fatin siyasa fara kamfe ba. Ka ji yadda ake rabon kuɗi a buhu ton ton aka raba, ana danƙa wa mutane saboda delegate nawai, amma zakka Allah ba su iya bashe ta. Allah ka isa mu al'umma. Wannan kuɗin da kuka tara ba wanda zai je shi lahira, ka ba su wa nan duniya ta amfane ka lahira. Idan ka ƙi bayar to kuma za ka ga abinka. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa qad taqaddama mararan, ya gabata ayoyi da yawa, anna Allah ta'ala yuqarrinu bayna salatu wa zakat. Allah yana hada sallah da zakka a wuri da yawa.
Likauniha afdalul ibadat, dan zakka da sallah mafificin ibada na. Wa akmal qurbat, kuma su ne mafi kammala kusanci ga Allah. Ibadatul qalbiyya, ibada ta zuciya, wal badaniya, ibada ta jiki, wal maliyya, da dukiya. Wa bihima, da zakka da sallah, yuzanul iman, ake awon imanin mutum. Duk mai kuɗin da ya da zakka shaidai na da imani, ko shakka haka tsaya yi. Wa ya arifu ma ma'a sahibihi min al-iqan, kuma da waɗannan abu aka gane abin da aka gama abucin wannan abin na faɗaka ga addinin Allah. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, wa'anda bayan Allah na gware masu musulunci na ƙwarai su ne masu ka alƙawali ga Allah suka yi alƙawali. Akwai son lokaci. Su ne masu cika alƙawali ga Allah suka alƙawali. Wannan alƙawalin ya shahi alƙawalin tsakaninsu da Allah ko alƙawali tsakaninsu da bayan Allah. Suna cika alƙawalin Allah, suna cika alƙawalin bayan Allah. Abinda Allah ya ɗora musu za su yi, abinda suka yi alƙawali tsakaninsu da bayu suna cika su. Wasabirina, masu haƙuri, fil ba'sa'i, idan suna cikin talauci, ba ƙara Allah suka yi ba, ba ganin suka yi Allah ya ƙi musu komi ba, saboda talaka abin tausayi na, in bai sa makai ne hankuri ba, bai gode ma Allah. Ya ga gidan da bai iya shiga, ya ga abotar da bai iya shiga hawa, ya ga abincin da bai iya ci. Sanda wani na can kaji yaka haɗawa, shi kanzon gaɗe ya buwaye shi ci, garin kwakin ga ya buwa shi, shi ko wani kazan ma ya yaga ci kai bata daɗi, no test ko ba gaba. Sanda shi ka baɗa busasshen abin nan burodi, wani shi gwangwanin madara aka zuba mai, a kaɗe kamar ana kunu, a kawo ta gari a zuba, a koma zuba Nescafe, a koma zuba menene, aimi aimi aimi, a haɗa mai su yi kauri kamar mai shan hura. Shi guntun ƙosai ya baɗa ya samu ya ci, bai samu ba. Sanda wani ke buƙatar sutura tana nan a jagare, shi yana yawo tuwahi ne suna ci mai jiki, wani wuri sai ya yi kama kama haure jiki ne ka ga al'aura ta yi ta yage. Sanda wani ya shige cikin gida ya kulle, bai san ma ana sanyi ba, shi duk da sutura da kare ga sanyi bai da bale gidan da zai shiga, haka haka dunkulewa buku sanyi na duka ta yi. Sanda wani ke shigewa cikin AC ya sha raba, shi zahi ka daka ne a wannan lokaci, bai da wurin da rufe jikinsa. Sanda wani yake in bai da lahiya ake tara-tara da shi dandana a kau da ciwo ne, shi yana buɗe paracetamol ɗin da zai sha ya kasa samun ɗin kuɗin paracetamol, balle abin allura malaria ka damu ne ita ɗaya ta kawai. Sanda wani yake cikin bai san damuwa ba, shi kullum cikin damuwa yake. Idan yana kallon ni'imomi da abubuwa da aka raba a duniya, in bai sa hankuri ba zai tashi tutar babu. Don hina Allah yake kira ga su imani da kadara, ka yi haƙuri da kadara da aka baka na wannan talaucin da aka baka. Ba manta ka aka yi ba, ba son ka aka yi ba, ba yi ba. Wanda ya kowa soyayya da girma a wajen Allah, ma'aikin Allah, amma Allah ya bar gida ne talauci dan ka san baƙi na ba. Allah ta'ala ya samu gani. Wadara, da masu hankuri kuma a wajen masiba in ta kama su, rashin lahiya, zazzaɓi, masassara, kariya gare ka ko ga ɗan uwanka, suka hankuri. Duk wa'annan ana buƙatar kai haƙuri a kansu. Wahinal ba'ath, hayyo masu hankuri a wajen yaƙi. In an je yaƙi da arna ba a yi baya da baya, gaba aka yi. Yau ba mu da yaƙi gaba da mu da arna kamar hito na hito da tallar wannan addini, inda bai kai ba ya kai, wanda bai gane ba a gane da shi ya. To dauriya ce sai ka yi haƙuri a kai ne. Haka ɗai wani ka azama karan tsuga saboda mi kana aikin Allah. Wani ma abin da ya gani na nace da Allah ya an ka gita ma wani na yankewa, ba ka tana sai ka gita da kanka. Ula'ika alladhina sadaqu, masu cika wa'annan nasoshin ayaga Allah ya su ne adda gaske imani fi imanihim, su ne masu gaskiya ga imaninsu ga ayyukansu. Wa ula'ika humul muttaqun. In kana baɗan masu tsoron Allah su ne wa'annan sun bar dukkan abin da Allah ya ce su bari, kuma sun aikata abin da Allah ka so, sun tabbatar da suna da imani na ƙwarai, kuma suna wannan ne don baɗe sakamakon lahira ba don baɗe ribar duniya ba. Da yake lokaci ya cika, Abinda muka ji sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai. Kurakure, Allah shi gafarta mana. Bukatu bukatu da manya, Allah shi biya mana. Wannan haɗuwa ta mu, Allah ka sanya mata albarka. Iyaye marayi da matattu, Ubangiji Allah ka yi musu kuma da rahama. Yan uwanmu da ba su da lahiya na asibiti da gidaje, Allah ka sauka musu, ka ba su lahiya. Akwai su Malam Abdullahi Yabo da Malam Abdullahi makwacin Dauran da Malam Salihu da tsohuwa da ke cikin jinya, ita ma tana buƙatar addu'a ga yan musulmi, Allah ya ba ta lahiya. Sauran bayan Allah daban-daban.